بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تعالى وبركاته. الحمد لله، dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala maɗaukaki, wanda cikin ikonsa da kuma yardarsa ya sake maido mu a wannan rana wacce ita ce ranar Juma'a, wacce muke gabatar da ibada ta farilla ta idan mako-mako. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya amsa mana. Allah tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa da kuma yardarsa ya halicci dukkan halittu waɗanda muke gani da kuma waɗanda ma ba mu iya ganinsu a cikin rahamarsa da kuma yardarsa. Sannan Allah ta'ala ya sa ma kowace halitta haƙƙi wanda ya ɗora mata. Akwai haƙƙi wanda ke tsakanin wannan halitta da mahalicinta, shine Allah. Mu mutane akwai haƙoƙi wanda suke tsakaninmu da Allah, wanda Allah ɗora mana, wanda ke haƙoƙi ne na Allah tabaraka wa ta'ala, wajibi ne mu kiyaye su. Shi ma Allah ya ɗora ma kansa wasu haƙoƙi namu a kansa, wanda ya ce idan muka bi wancan haƙoƙin, to shi ma zai tabbatar mana da waɗannan a cikin rahamarsa da kuma adalcinsa. Daga cikin haƙƙin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana tsakaninmu shine haƙƙin mu kiyaye rayukanmu, haƙƙi na mu kiyaye rayukanmu. Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta mana kiyaye rayukanmu, kai kanka ka kiyaye ranka, sannan kuma ka kiyaye ran wani. Domin saboda Allah tabaraka wa ta'ala wannan halitta ta rai shi kaɗai ya san yadda yake yin ta, kuma shi ke da ita, kuma sannan shi ke da iko a kanta, dukkan rayuka. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa kada ku kashe kawunanku, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, kada ku kashe kawunanku ta kowace hanya, kowace hanya wadda mutum zai yi ya salwantar da ransa, Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta masa. Ka gani kai kenan, kai kanka an ce kada ka kashe kanka, domin inna Allah kana bikum rahima, Allah mai rahama ne, mai jin ƙai ne gare ku. Saboda jin ƙan nan ne ma Allah ya halicce ku, ya sa muku rayuka, sannan ya sa mu kowace rai kuma aikin da ya ɗora mata. Daga cikin ayyukan da Allah ɗora mana shine akwai bin Allah, mu yadda cewa Allah shi ɗaya ne, mana kada mu haɗa Allah da wani a cikin ibada, kada mu haɗa Allah da wani a cikin dukkan rayuwarmu akan haƙƙin abin da wani bai iya yi sai Allah, shine shirka kenan. Kada mu shirka da Allah, haƙƙin Allah ne mu bashi, kada mu shirka da shi a cikin ibadarmu. Ha Allah ke cewa wanda ya aikata haka nan, wa man yaf'al zalika udwanan wa zulman, wanda ya aikata haka akan kiyayya da kuma zalunci. A gani zalunci ne kenan ka kashe kawunka, balle kuma ka tsallaka ka kashe wani. Mu dubi abubuwan da suke ta faruwa.
Abin da ya faru satin da ya wuce. Haka nan wani ya shiga gidan wani bawan Allah wanda baya nan, rayuka guda bakwai ya salwantar da su, wanda suka salwantar da su, domin yana da mataimaka wanda suka taimaka masa, wanda idan bincike ya tsananta za a gane su gaba ɗaya, da wanda ya aikata aiki, da wanda ya ba da shawara, da wanda ya kaza kaza, duk za a gano su. To ka dubi irin wannan musiba. Sannan sai yasa Allah ce fa sawfa nuslihi nara, wanda ya kashe rai, to Allah ce za mu shigar da shi wuta. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan wani abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Sannan wata ala cewa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Don wannan kisa ba na kuskure ba ne ko a ce abin da ya kama da kuskure, kisa ne wanda ke da gangan, muta'ammid, da gangan ne aka yi wannan kisa. Me da gangan? Domin da rana ne ya shiga gidan wannan mutumi kamar yadda aka ce baya nan. Sannan kuma har waɗanda ya je zai mata ta'addancin aka ce matar tana kiran sunan shi, har an ji sunan shi ba, wane kai ne za ka yi mana haka? Ka kenan ya san su sun san shi. Kaga wannan ganganci ne. Allah tsare mu. Abin da ke jawo irin wannan musiba shine rishin kare haƙƙin Allah wanda Allah ya ɗora wa. Ka gani? Domin Allah ce ka tsare kanka, ka tsare ranka. Domin shari'a musulunci ma ta zo don ta tsare wannan abubuwa. Daga cikin abubuwa ta tsare shine ta tsare hankalin mutum da dukiyarsa, ko ba haka ba ne, da addininsa. Duk musulunci ya zo don yin wannan. Amma suka shiga suka je suka kashe wannan bayan Allah da gangan. Na'am, dan haka Allah ya ce wanda ya aikata haka sakamakon sa shine wutar jahannama. Kuma Allah ya wuce da shi. Sannan Allah ya la'ance shi. Ma'ana Allah ya nisanta shi daga rahamarsa. Allah tsare mu. Wanda Allah ya nisanta daga rahama shi dan wuta ne ai. Sannan Allah ce kuma wa'adda lahu azaban azima. Allah ya tattalan masa azaba mai girma. To Allah wannan matashi ya ce ne mana, insha Allah idan liman ya zo za mu ji duk abin da kenan. Da fatan Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana addinin mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Allah ya sa mu gama duniya lafiya, Allah ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.